Lokaci guda rayuwa za ta sauya, ba mai hanawa. Allah shi ke azurta ba wani ba. Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutar ba wai ba. Rabonka ya tsaga, ba mai hana ka hijab.
Kin kasa baccin ne?
Ta yaya zan yi bacci bayan ka hana ni? Don Allah ka rabu da ni.
Wai me yasa kike gujewa abokin arzikin ki ne? To ina so ki sani, abokin arziki baya taɓa gujewa abokin arzikinsa. Kuma ni da ke ba za mu taɓa rabuwa ba har sai lokacin da kika daina numfashi. Kuma ina so ki sani, ke za ki riga ni mutuwa.
Hijabi, hijabi. Yayi hijabi shi ke sanya ka gane rayuwa. Kana cikin duhu tabbas ba kai ba zuwa can ganuwa. Karka sa ranka a inda ba za ka ga daidai ba. Komai za ka yi ka dangana wa Allah ka ga daidai. Shi rabon kwado baya hawa sama sai hannun me shi. Komai ka kaddara Allah ke yi, ba wani bawa ba. Lokaci guda rayuwa za ta sauya, ba mai hanawa. Allah shi ke azurta ba wani ba. Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutar ba wai ba. Rabonka ya tsaga, ba mai hana ka hijabi, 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 hijabi. Na rasa ya zan yi kuɗi, ni zan so na yi kuɗi. Komai zan in samu kuɗi shi ne burina. Kowace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi. Na kamu, na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi. Hijabi kaya shi ne burina. Kowace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi.
Kuma da na san haƙuri za ki bani, da ban zauna na saurare ki ba. Kada ki manta, mutane suna yin abin da suka ga dama a kan idanuwanmu. Suna amfani da kuɗi wajen biyan buƙatar kansu. Kuma.
Kuma sannan ni ne haƙuri in zauna a cikin halin da nake ciki? To ba zai yiwu ba. Sai na sama zuciyata abin da take so.
Allah shi ke azurta ba wani ba. Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutum rabo ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka hijabi.
Ya Allah, ga mijina nan. Allah ka kare min shi da karewarka, ka suturta min shi da suturtawarka. Allah ka kare min shi a dukkan inda yake. Allah ka tsare min shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A wannan zamanin ba za ka taɓa zama mai ƙima da daraja ba matsawar baka da kuɗi. Kana ji kana gani ka kasa rayuwa matsawar baka da kuɗi. ‘Yan uwanka su dinga ganin ka a banza, abokananka su dinga ganin cewa tamkar mara daraja ne kai saboda baka da kuɗi. Aisha, sai an tara mata 1000 za a samu irinki. Abin da nake so ki sani, ba zan yi haƙuri ba, kuma ko ta halin ƙaƙa sai na nemi kuɗi.
Allah shi ke azurta ba wani ba. Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutum rabo ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka.
Ba haka muka yi da kai ba, amma abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Kuma ba za mu sake haɗuwa da kai ba ba tare da na kai maka kuɗinka ba.
To wallahi duk da muka ƙara haɗuwa da kai baka ban kuɗi na ba, duk abin da na ma, duk abin da na ma babu ruwana.
Na yadda na amince. Duk lokacin da muka sake haɗuwa da kai ba tare da na kai maka kuɗinka ba, ka ɗauki duk matakin da ya kamata ka ɗauka a kaina.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Ok, to shikenan. Allah ƙara.
Daman neman ka nake yi. Daman ka san ba za ka iya ci da matarka ba, ka aure ta, sai ka zo kana ci min bashin awara? To ni ma nan kaddara ce ta fito da ni daga gidan mijina din na kasa haƙuri, mijina baya iya ci da ni. Kai kuma wallahi baka isa ka zo in riƙa ci da matarka ba, don ba ni na aure ta ba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ba wai na ce ki ci da matata ba ne. Wallahi matsaloli ne suka taru suka yi min yawa. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ba za mu sake haɗuwa ba ba tare da na baki kuɗin ki ba.
To lalle kuwa kai gaggawan kamun kuɗi na. In ba ka bar ranka zai matuƙar ɓaci.
Ki haƙuri, zan yi gaggawar dawo miki da kuɗin ki.
In samu kuɗi shi ne burina, ko wace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi. Na kamu, na rasa ya zan yi, na.
Manzon Allah yana cewa tazawwajul wadudal waluda, nan sai ka lura. Waya ƙolo kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Tazawwajul wadudal waluda, ku auri matan da kuke so, alwaluda masu haihuwa. Fa inni mukasir bikum al-anbiya yawmal qiyamati. Yace domin zan yi wa sauran annabawa alfahari da yawan ku ranar alkiyama. An gane? Yawwa.
Ina so ka sani cewa duk wuya duk rantsi ina tare da kai, ba zan taɓa guje maka ba. Wahala ko wani matsi na rayuwa ba zai taɓa sawa na ƙaurace maka ba.
Ina so ki sani, ni ba zan iya rayuwa cikin ƙunci da wahala ba. Kuma na ƙudurci aniya akan cewa sai na guje wa talauci duk nisansa. Don haka ki canza magana, saboda bata samu gurbi a cikin zuciyata ba.
Ina so ka fahimci cewa duk wanda ka ga yayi arziki a duniya, kowane ne, to abokin yin arzikin nasa ne ya zo. Kuma a cewa ne abokin arzikin wani, babu wanda ya sani. Abokin arzikin nan naka yana iya yiwuwa a cikin jininka ne, ma'ana wanda yake da nasaba da kai ne ta kusa ko ta nesa. Wani lokacin kuma a'a, ba ma ɗan garinku ba, wa gairahum. Wani lokacin wani mutum ne daban, wani lokacin kuma wani sanadi ne daban. Shi dai Allah shi ya bar wa kansa sani, amma dai baka yin arziki sai da sanadi.
Yanzu malam, yaushe abokin arzikin nawa zai zo har mu haɗu da shi, har na samu abin da nake so na samu?
Ya salam. Abokin arzikinka idan ya zo za ka yi arziki. Kuma arzikin nan kashi-kashi ne. Akwai na duniya, akwai na lahira. Wani sai a bashi biyun duka, wani a bashi ɗaya tal ya samu a duniya, lahira ba ya da shi, Allah ya kiyaye mu. Wani kuma ba za a bashi a duniyan ba ya samu a lahira. Garajen me kake? Zamanan kalila. Haba.
Malam, rayuwar da ake ciki dole sai mutum ya yi gaggawa domin ya samu abin duniya. Matsawar baka da abin duniya, kamar yadda na gaya maka a baya, to baka da ƙima, baka da daraja a idon kowa.
To da haka ka ƙara haƙuri, domin arzikinka dab yake da ya zo, babu wanda ya sani sanda zai zo. Hanyoyin da ake bi a yi arziki hanyoyi ne ƙwaya biyu kawai. Kawai ka roƙi Allah shi ne hanya farko. Hanya ta biyu kuma ka yi sana'a. Don ba da za ka tsauna kana ta roƙon Allah ba za ka je ka yi sana'a ba, a sako ma za a yi daga sama man anta. Amma ka roƙi Allah shine matakin farko, sannan ka tafi ka yi sana'a, sai ka ga Allah ya baka. Sannan kuma duk abin da za ka yi a gudanar da sana'ar ya zama gaskiya. To idan haramun ta kai tudun dutsen dala, wallahi wajiya za ta ba za ta zama Abun nan ba mai albarka ba. Amma idan halaliya ce, wa in ƙalla za ka ga tana ɗaukaka, tana ɗaukaka, sai ta je inda ake so. Saboda haka ka ƙara haƙuri malam, ba abu ne da yake buƙatar gaggawa ba.
Na shiga uku na lalace. Me ake da wannan rayuwar da na tsinci kaina a cikinta? Wallahi da wannan rayuwar da nake ciki. Wallahi malam gwanda mutuwata.
Hasbi Allah. Ka ƙara haƙurin nan, ba haka ake yi ba, ba a yin garaje. Yawwa.
Shikenan kawai.
Kowace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi.
Ai mutum zuciya yake kallo, ba ruwansa da tunanin.
Na kamu, Na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi.
Juyo da hankalinsa.
A'a, saurare ni tukuna, barka ji. Ina zuwa. Kayan ai sun zo. Suna saukewa daga port. Motoci da masu Najeriya aka fara ɗauka suka taho. A to madalla. Abin da ke son samu ƙyaƙi a ɗauka ne zaka ce min ba a kawo ba. A to madalla. To yanzu abin da nake so da kai. Kaga akwai 45 million naira wanda za a samu a setting wannan kamfani. 5 million naira, what is 5 million? 5 million naira ɗin me? Wannan ai mai sauƙi ne za a ba su. To masha Allah, to ba matsala. To madalla, to madalla, madalla.
Bakare.
Ba Allah lafiya?
Alhaji, ya kamata ka taimaka min. Na zo wajen ka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ya kamata ni ma yanda kake wadaƙa da kuɗaɗe ka nuna min yanda ake samun kuɗin nan, ni ma na more wa rayuwata.
A'a, bawan Allah, ai shi arziki ba wai a zube yake a wani waje a nuna maka ba. A'a, tsayawa za ka yi, kai furin fujima. Duk mutumin da ya gani mai arziki sai da i furin fujima sannan ya sa addu'a sai kuma wani ya zama sila.
Na je wajen malaman sun tabbatar min da cewa abokin arzikina ne bai zo ba. Yaushe abokin arzikin nawa zai zo har na samu abin duniya? Ni kuma ba zan zauna in ta jiransa ba saboda shekaruna suna sake yin nisa.
A'a, bawan Allah, kar ka damu. Ai shi arziki ba wani za ka jira ba, a'a Allah za ka jira lokacin da ya ga dama sai ya baka. Duk muna hawa wannan manya-manyan motocin sai da muka mun sha wahala. To je kai ma ka dogara da Allah kai ta addu'a, wallahi zai baka.
Na daɗe ina yin addu'a amma har yanzu ban samu kuɗi ba.
Ah,
Kawai ka nuna min inda kuɗi suke in je in samu kamar yadda kai ma ka samu.
Ah, da gaskiya ne. To bawan Allah, na fahimci Allah ya tsine ma albarka. Na kai ba dan arziki ba ne kai. Kai da arziki sai dai ka ji an ce wai wane ya arziki. Dan na ga tsinannen ne kai. Allah ya tsine ma albarka.
Yanzu ba za ka nuna min inda arzikin ne yake ba ko ta halin ƙaƙa in samu nawa?
Kwashi. In canja ma suna yanzu sai ma ɗaiɗai a gurin nan. Inda ka san ana wa ciyawa ɗaiɗai in ba haka na sai maka ba shege ne. Wannan gurin. Mara mutunci. Ha! Tunda
Yanzu kai ba za ka taimaka min ba yadda nake ta fama nake ta go and come ban samu kuɗin nan ba.
to zo, zo ka ji, zo, zo ka ji. Wanda za ɗauki bindiga. Aka kan da gudana. Hanya Abuja. Da daga nesa da daga nesa ka ji tau! A dinga wallahi yanzu muka ya shige. Yanzu nan ban a nan da ransa muka ya shige. Sai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu har haka wannan zamani ya lalace. Haba baiwar Allah, ke fa musulma ce kuma 'yar gidan musulmai ce. Me yasa za ki fito tare da surarki a titi kina bayyana tsiraicinki? Ki tuna cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da matar da take fitar da tsiraicinta a titi ba tare da halal ɗinta ba. Kamata ya a ce kin bari al'umma ta taru an shaida cewa wanda zai kalli wannan sura taki mijinki ne kuma mallakinki ne. Amma ba tare da kina fita a titi kina burge mutanen da suke a titi ba. Kuma idan kika fita babu wa'inda zaki burge sai dai fasikan kan hanya, amma ba wa'inda suke tare da imani na Ubangiji ba.
Hajiya, ina so ki sani babu wanda yake nuna min soyayya in ba ke ba. Ke kaɗai ce kike so na a matsayinki na mahaifiyata. Amma kowa ganina yake a banza saboda bani da komai. Ko da na yi magana a cikin dangi, magana ta ba komai ba ce, ba a ɗaukanta da muhimmanci, ba a ɗaukanta da muhimmanci saboda bani da abin duniya. Hajiya, ina so ki bani dama. Zan fita zan nemi arziki ko ta halin ƙaƙa.
Subhanallahi, subhanallahi. Wannan wace irin kalma ce? Wace irin kalma ce wannan? Shi rashi hauka ne? Talauci hauka ne? Shikenan sai ka rufe ido ka shafa idanunka toka ka dinga neman ka shiga wani layi na daban ka bar hanyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ka ce ko ta halin kaka, ko ta halin kaka fa komai zaka iya yi kenan. To ba da ni ba. Wannan kalaman naka ka gyara su. Wannan ba furuci ba ne mai kyau. Yau ka miƙa wa Allah lamarinka. Allah kuma yana tare da kai, yana kuma sane da kai, babu mantuwa a cikin tsarin Allah.
Ba don komai zan nemi wannan arzikin ba. Zan nema ne domin na yi ƙima da daraja a idon mutanen duniya. Ni ma a ɗauke ni a matsayin bil'adama. Amma yanzu mutane ba sa ganina da wata ƙima ko daraja.
To kima da kake nema ka yi kuɗi ka kima, akwai kuɗin da za ka yi ka zama baka da kima a idanun mutane. Mutane nawa ne ga su nan suke da kuɗin ba su da kima. Kuma arzikinka ƙwaya ɗaya ba za ka rage shi ba a duniya sai ka karɓe shi. Don me bawa zai damu kansa? A'a. Wani rabon kana zaune kana kwance a gadonka a ƙuryar ɗaki zai zo ya same ka. Wani rabon kuma sai ka taka ka je ka samo shi. Wannan ba zan hana ba. Ban san abin da Allah ya ɓoye ba. Amma zancen ko ta halin kaka ba na so kan in ƙara ji. Yawwa.
Fita za ka yi ne? Dan Allah magana nake yi, fita za ka yi ne? Dan girman Allah, ka taimaka, ka tausaya wa rayuwata kai mun magana. Wallahi tallahi rashin magana nan taka ba ƙaramin ɗaga min hankali yake yi ba. Tun jiya nake yi maka magana amma ka kasa buɗe baki ka ce min uffa. Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka tausaya min kai mun magana. Ko da so ɗaya ne kai mun magana ka buɗe baki ka ce min wani abu. Wallahi jiya ban yi bacci ba saboda rashin maganarka.
Abin da na daɗe ina nema ban samu ba. To lokaci yayi da zan same shi. Na tabbata a wannan karan ba ke ba, danginki da wanda ya shafe ki sai ya samu wadata kuma ya samu jin daɗin rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi na san kai dai baka san darajar girman Allah da manzansa ba. Dan da ka san darajar girman Allah da manzansa da ka rabu da ni na zauna da mijina lafiya. Wai anya mako kai dan sunna ne kuwa?
Ke? Dakata.
Bara ka ji. Na shaida kuma duniya ma ta shaida. Da shi ne da tuni ya riga ya rabu da ni dan girman Allah. Ka rabu da ni, ka rabu da ni, ka fita daga cikin sabgata.
To wallahi sai na shiga na fita. Wallahi sai na raba ki da mijin da kike takama da shi. Ba dai kin faɗa min ni ba ɗan sunna ba ne ba? To ni ɗan sunna ne. Duniya ma ta san da haka. Domin kowa ya san uwata ya san ubana. Kuma mutane suka taru ranar Juma'a suka shaida da ɗaurin aurensu. Amma tunda kika faɗa min kalamai mafi muni a cikin kalmomi, to wallahi sai na shiga na fita. Na raba ki da farin cikin da kike takama da shi.
Wai me kake so ne don Allah a gare ni?
Ki rabu da mijinki.
Idan na rabu da mijina, to kai aure na za ka yi?
A'a, ina so mu yi rayuwa tare da ke ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ya rayuwarka da haka ne?
A haka na tsara zan yi rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin musiba.
Ina so ki sani, da wuyar rayuwarki ta dawo kaina, matsawar ba zan kula da haƙoƙinki ba, to babu makawa. Zamana da ni da ke ba shi da wani amfani a gare ni ko a gare ki. Matsawar ba zan iya baki kulawa ba, to aurena da ni da ke ba shi da wani amfani. Abin da nake so da ke, rabuwa za mu yi da ni da ke. Rabuwa na ki je ki samu mijin da ya dace ki aura. Ni kuma na ci gaba da rayuwa ina jiran abin da zai same ni.
Zan zauna da kai a haka. Zan jure wa akwai ko babu. Kuma zan yi koyi da matan sahabbai. Zan zauna da kai domin mu rayu sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda girmanta.
Ina so ki sani damar da take hannuna a lokacin da kafin mu yi aure da ke a yanzu babu ita. A halin da muke ciki mun haɗu da shugabanni marasa adalci da rashin tausayin al'umma. Duk arzikin da muke taƙama da shi a wannan ƙasar, shugabannin da suke mulkanmu sun kwashe shi tas, sun mallaka wa kansu da 'ya'yansu da matansu da 'yan uwan matansu. Sun bar mu a cikin hali na ƙaƙa na kayi da talauci da koma baya da wannan ƙasa tamu muka tsinci kanmu a ciki. Mun kasa ganewa.
Ina so ka sani, al'ummar ce ba ta da kirki. Shi yasa Allah ya ba mu shugabanni daidai da halayenmu. Don haka ina so ka sani, duk wuya duk rintsi, zan kasance tare da kai a matsayinka na mijina, ni kuma a matsayin matarka.
Aisha kenan, mai babban suna. Ba kya tsoron yunwa ta zama sanadiyyar ajalinki?
Ba na jin tsoron yunwa ta kashe ni. In dai za mu rayu sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu daure wa yunwar duniya. Saboda na tabbatar ranar lahira Allah zai sanya mana hijabi a ranar da kowa yake tsaye tsirara a gaban shi. Sannan kuma zai dawwamar da mu cikin arziki mai ɗorewa.
Mai babban suna, ni ba zan iya zama babu shi ba. Sai na yi arziki ko ta halin ƙaƙa, sai na nemi abin duniya ko ta wacce hanya, sai na ga na tsira da mutuncina. Matsawar ba ni da abin duniya, to babu mutunci da ƙima da za a kalle ni da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijin da nake so ne yake ƙoƙarin yaye min hijabi. Ya raba ni da farin cikin rayuwata.
Wace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi? Na kamu, na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi. Hijabi ka yaye, hijabi ka buɗe.
Dama na zo ne game da shi.
To, me kuma ya faru?
Akan irin zaman da muke yi ne. Kawu kullum sai ya dinga ce min baya son haihuwa, kuma na rasa meye dalilin da yasa baya so mu tara zuri'a. Kuma kawu, na ga auren nan dai da yardar kowa aka yi ni da shi. Shi yasa na ce bari in zo in same ka in faɗa maka. Don Allah, a yi mishi faɗa.
To, zan tambaye ki tsakani da Allah. Sanda ya aure ki, tsakaninki da Allah, kina son sa, yana son ki?
I wallahi kawu, ina son shi, yana so na, na kai shi gidan. Auren soyayya muka yi.
To, Allah sauke. Zan same shi in masa magana. Amma dai wannan shi da aure wani abu ne da ake yin sa don a ƙaru, don zuri'a ta yaɗu. Mutumin kirki ya nemi mutuniyar kirki don a samu yawaitar mutanen kirki a duniya. Mai haƙuri ya samu mai dangana don a samu mutanen kirki masu haƙuri, masu dangana ga lamarinsu ga Allah su yawaita a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tazawwajul wajudal waluda. Ku auri mata waɗanda kuke son su, suke son ku, alwaluda kuma mai haihuwa. Ta yaya ake gane mace mai haihuwa ce? In aka dubi irin gidansu, sai a ga masu haihuwan ne, ko ita kanta wajen su 10 ko 10 ko ƙasa da haka ko bakwai ko takwas aka haife su a gidansu. To kaga wannan irin haihuwa ne, ana tsammanin haihuwa tare da su. Kuma Allah ya ce ku yi aure dan al'umma ta ta yawaita, zan yi alfahari da yawan al'umma ta ranar gobe kiyama. Amma mutane su dinga wannan gangancin. Waɗannan maganganu dai ni zan same shi, zan miki maganin abu. Duk zancen ma ba naki ba ne wannan, amma dai zan masa magana. Amma dai muhimmin abin da zan gaya miki shine ki zama mai haƙuri, ki zama mutuniyar kirki, ki ji tausayin mijinki, ki lura da abin da ya fi so, ki so shi, ki lura da abin da ya fi ƙi ko baya so, ki ƙyamace shi. Wannan shine sifofi ko kaɗan daga cikin sifofin matan kirki kenan a cikin ɗakunansu. Kin fahimta? Ki yi haƙuri, ki dangana ga Allah. In Allah da zan masa gargaɗi kuma zan ja hankalinsa.
Na gode kawu sosai. Allah ya bar girma.
Allah ya albarka. Waɗannan yara.
Sauwaƙe. Ba za a haihu ba. To me kenan? A yi bilkara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, me yasa kake bibiyar rayuwata? Na riga na gaya maka, zuciyata ba za ta taɓa cin amanar mijina ba. Dan girman Allah, ka rabu da ni. Ka sani fa cewa ni matar aure ce.
Na sha gaya miki, amma har yanzu zuciyarki ta ƙi yarda ta amince da ƙudurina. Da kin yarda kin amince da tarayya ta da ki, akwai riba a ciki. Amma har yanzu kanki ya kasa wayewa, kina cikin duhu.
In dai wannan shi kake kira da wayewa, to wallahi ba zan taɓa wayewa ba. Saboda in dai wayewa ba ta Allah da manzansa bace ba, to ni a gurina ba wayewa bace. Gara na kasance na tabbata a cikin wannan duhun da kake ikirari. Dan Allah ka bar ni na shiga aljanna ta cikin ƙofar da nake so.
Haka kika ce?
Eh, haka na ce. Dakata. Dan Allah, dan Annabi, ina mai roƙonka, ka taimaka ka rabu da ni. Ko na samu na shiga aljanna ta cikin ƙofar da na ga dama.
Dama na zo ne na miki kashedi. Wallahi in ban da ke ƴa mace ce ƴar uwata, da sai na ci miki mutunci akan maganan da kika yi min akan hanya. To da ina da sha'awar saka hijabi, amma yanzu hijabin ma ba zan saka ba. Na fasa.
Mai babban suna, menene dalilin da sa ke kuka?
Babu komai.
Babu komai. Mai babban suna, tunda na shigo gidan nan na tadda ke kina kuka, kuma na tambaye ki me ke damun ki. Kuma kin gaya min ba. Wai shin me yake damun ki? Ya kamata ki sanar da ni abin da ke damun ki, mai babban suna.
Babu abin da yake damuna, illa kawai irin halin da kake ciki.
Mai babban suna kenan. Ki bar ni da halin da nake ciki. Na tabbata da cewa halin da nake ciki ko na ga ƙarshensa ko ya ga ƙarshena. Allah gafarta malam. Ni yanzu me za a gaya zuciyata ta yadda? Bayan shugabannin da suke mulkata Suna ta ƙoƙarin su raba ni da imanina. Sun sabarwa da rayuwata rashin tsaro. Sun sabarwa da rayuwata ƙila waƙala. Malam, ina zan sa kaina? Yaya za a gaya min zantukan da zuciyata za ta karɓa kuma ta yi aiki da su? Ba na tunanin cewa matsawan ina cikin wannan halin ko kuma ƙasar da nake ciki tana cikin wannan halin, ba na tunanin zan samu kwanciyar hankali da natsuwa.
To, na ji. Amma abin da zan gaya ma shi ne, ka ƙara haƙuri. Lawan, ka ƙara haƙuri. Abokin arzikinka ne bai zo ba. Kawai shi ne abin da zan gaya maka. Yawwa.
Allah gafarta malam. Yaushe abokin arzikin nawa zai zo?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hayya qayyum. Malam Lawan, yaya imanin ka na maƙale maka kana nema ka cire shi ka yar? Lokacin da Allah ya ƙaddara halittarka, aka halicce ka a cikin mahaifiyarka, kai ɗau wani zango, aka kai wani zango, aka sake kai wani zango, sannan aka ce fa yu'maru bi arba'i kalimatin. Bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. Waɗannan kalmomi huɗu fa su ne aka yi su, aka rubuta su rubutattu. To babu abin da zai same ka sai lokacin yayi. Don haka abokin arzikinka na tafe, in ya zo za ka yi arziki, amma kar ka yi garaje. Ka fahimta? Saurin me kake?
Na gode.
A'a. Wannan sha'ani, in ga yin abu ba lissafi, ka kasa ganewa.
Salamu alaikum.
Hajiya. Wa alaikum salam.
To fa, fita ma za ka yi kenan.
Wallahi Hajiya.
To, ina matar gidan?
Eh, tana maƙota.
Ikon Allah.
Tana maƙota.
To ya gidan?
Lafiya lau.
Lawan, Aliyu ne fa. Ni na ga sai wani kallon kallo kuke yi kai da shi. Me ya haka ɗin?
Hajiya, ai Aliyu baya gani na da ƙima da daraja. Aliyu ko gani na yayi a cikin mutane baya gaishe ni. Na tabbata da cewa da za mu haɗu da Aliyu a hanya zai iya bangaza ta.
Subhanallahi. Wai wannan wace irin magana ce haka ne? Lawan, ka sa abin nan da yawa a cikin zuciyarka. Kan kullum maganar kuɗi, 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 kuɗi dai. Menene a ciki ne ne? Kowane iri ne dai kai, in kai ne tungulin sarkin 'yan talauci, kai ne dai ɗan uwansa. Ba kuma yadda zai da kai. Ba zai je ya nemo ɗan ƙaruna ya ce shi ne nasa ba.
Hajiya, an baki sani ba. To ki sani, Aliyu baya gani na da ƙima. Ke kaɗai ce kike gani na da ƙima a matsayinki na wadda kika tsuguna kika haife ni. Kin ji abin da ya faɗa ko? Wane ne ni? Saboda bani da komai.
Wace irin maganar banza ce wannan?
Kai, Kai Aliyu, kamar yadda ka ce wane ne ni? Ni ne ɗan uwanka wanda aka tsuguna aka haife mu tare da ni da kai. Ma'ana, ni abokin halittarka ne. Uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Amma na san dalilin da ya sa baka ganin girmana. Na san dalilin da ya sa baka ganin ƙimata. Na san dalilin da ya sa baka ganin darajata. Kawai saboda bani da kuɗi ne, Aliyu. Amma na san matsawan na samu abin duniya, za ka ga ƙimata da darajata.
Dan Allah ku bar wannan maganar. Ni akwai abin da ya kawo ni. Amma tun da abin ya zama haka, kawai zan tafi. Za mu koma gida, ka zo ka same ni. Sai mu ci gaba da tattauna maganar. Amma ka kiyaye Lawan, wannan abin da kake yi yayi tsauri. Ka sa kuɗin nan a ranka, ka sa kuɗin nan a ranka. Wai wane ne ya zama dole wai duniyar nan a ce kowa sai ya zama mai kuɗi? Duk mutanen da suke da kima da mutunci kuɗi ne da su. Ka damu kanka, ka tsangwami kanka, ka hana kanka zama lafiya. Haba dan Allah. Kai kuma Ali kan ƙara ganin irin wannan. Kai da ɗan uwanka, ai muna zuwa da muka gaisa sai ka gaishe shi.
Ni abin da nake so kenan, ku fahimci juna a tsakaninku.
Hajiya, ke kika san cewa ni ne ɗan uwansa, ke kika san cewa ni wansa ne, shi ƙanina ne, amma shi a banza yake ganina saboda bani da abin duniya.
Saboda haka ka dai zo gida ka same ni. Mu je.
Habiba, ina yini?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Na zo ne na kawo miki kashedin mijinki. Ki gaya mai, ki ja mai kunne da ya dawo min da kuɗin awarata. Domin yanzu ba ni da jali, duk ya karya ni, kuma ina da buƙatar kuɗina.
Dan Allah dan Annabi Habiba ki yi haƙuri. Insha Allahu idan ya dawo zan gaya mishi, kuma insha Allahu zai kawo miki kuɗinki. Dan Allah ki haƙuri.
Haƙuri? In yi haƙuri in faɗa a halin da kuke ciki? Inda ba ku da jali, ba ku da wani ƙwaƙƙwarar sana'a, kullum ana kawo miki wara kina ci, to ba zai taɓa yiwuwa ba. A dawo min da kuɗina.
Dan Allah ki yi haƙuri Habiba, insha Allahu zai kawo miki kuɗinki.
To shikenan na ji, amma fa ki tabbata da ki gaya mai, don ina da buƙatan jiran kuɗina a wannan satin. Kina ji na ai?
Zan gaya mishi.
To.
Daga gidan Hajiya ki. To bari ni ma na je na gaishe ta.
To shikenan, sai ka dawo.
Mai babban suna. Mai babban suna kenan. Aisha mai babban suna. Ai na je gidan Hajiya. Sai na ga gidan a kulle. Sai na tambaya, sai aka ce ba ta nan. Mai babban suna, wai me yake damunki? Babu abin da yake damunki? Ba ki amsa mana ba.
Ni ba komai.
To mu tafi gida, mai babban suna.
To shikenan.
Yaye hijabi shi ke sanya ka gane rayuwa. Kana cikin duhu tabbas ba kai ba zuwa can ganuwa. Kar ka sa ranka a inda ba za ka ga daidai ba. Komai za ka yi ka dangana wa Allah ka ga daidai.
To abin da yasa na ce ki zo, saboda ina so in ja hankalinki. Ki ji da kyau. Idan Allah ya yi ka a nan, to mutanen da za ku zauna a nan suke. Sai ka ɗabi'antu da halinsu da ɗabi'unsu, ka yi haƙuri sannan zaman zai yiwu. In a can aka yi ka, haka za ka zama. Abin da nake nufi shine, wanda Allah ya haɗa ki da shi a matsayin mijinki, sai kin yi haƙuri. Haƙuri ta kowace kwana. Shi a karan kansa ki yi haƙuri da shi. Shi a karan kansa ki yi haƙuri da waɗansu ɗabi'u da halayya irin nasa. Sannan ki yi haƙuri na zaman gidan. Haka Allah ya ƙaddara miki ki zauna ki kuma kasance matar aure. Kuma ba inda mutum zai yi haƙuri a Waye gari bai ci riba ba, babu shi. Kuma ba inda za a zo a ce kai aiwa ne haƙurinsa ne ya ƙare ko bai ci riba ba, ya haƙura amma bai samu nasara ba. A'a, ai in dai ka yi haƙuri, to in Allah da Allah ba zai tozartar da kai ba. Allah ma ya furta yana son masu haƙuri. Sai ki yi koyi da mai sunanki Nana Aisha, irin haƙurinta da juriyarta da kau da kai da irin abubuwan da suke faruwa, da kare mutuncin gidansu, da kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kina kallo butulu suka zo suka jefe ta da waɗansu magana. Munafukan cikin musulmi suka yaɗa magana nan. Haka kawai suka jefe ta, amma ta jure, ta jure, ta jure, ta jure. Har sai da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya je gidansu, tun yana duba ta ya jikinta, ya jikinta. Har sai da ya zanto in ya zo suka gaisa da mutan gidan, ce to ya yarku ta ji ƙara ji da jiki. Amma ta dinga jurewa, ta ce yadda annabi yake so na nake son sa. Ice ya ta ce ya zo gidan da nake bai ganni ba ma ya juya. Allah ya saukar da ayoyi kusan guda 10 ya wanke ta tas. To haƙuri shi ya bata wannan nasarar. Sannan ki zama mai haƙuri irin yadda sahabata suka yi haƙuri, Allah ya ƙara musu yadda, kamar yadda shi mahaifin nata ya zama. Don annabi da kansa yake cewa ai khairun nasu illa an yakuna nabiya. Sayyidina Abubakar ya fi kowanne mutum, duk kowane ne mutum Allah ya fifita sayyidina Abubakar a kansa, illa an yakuna nabiyan, sai dai mutum annabi ne. Idan nabuwa ce take tare da kai to shikenan. To sayyidina Abubakar wurin haƙuri da juriya aka san shi, kuma shi kaɗai aka yi wa laƙabin as-siddiqu, mai yawan gasgata ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi kaɗai Allah ya zaɓar masa ya raka shi zuwa sanda zai hijira. Shi Allah ya zaɓa ya raka manzon Allah. Shi Allah ya zaɓa ya manzon Allah ya ce ka je kai mana sallah, ka je kai sallah, manzon Allah ba lafiya. Duka haƙuri ya bashi dama. Baya nan aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara, ya ce ya tara mutanen Makka, ya ce ni manzon Allah ne a gare ku. Yana zuwa ka ce ka ji abin da abokinka ya faɗa, ya ce na yadda. So ki yi haƙuri. Haƙuri shine cin ribar duniya, rashin sa faɗuwa ce. Allah ya zama gatanmu, Allah ya zama gatanmu. Ai ta haƙuri, ai ta juriya. Allah ya miki albarka. Allah ya yi haƙuri. Allah ya albarka.
Na gode.
Amin. Amin. Amin mutum.
Wallahi sai ka bani kuɗi. Wallahi sai ka bani kuɗi. Kai a duk lokacin da muka haɗu baka da kuɗi, baka da kuɗi, to wallahi sai ka ban kuɗi na yau.
Na san kana bi na kuɗi ko ban samu ba. Da na samu da tun na ba kuɗinka. Kuma duk hanyar da zan bi na baka kuɗinka, na ba ban samu ba. Ya kake so ne da rayuwata? Ya kake so in saka ina ne? Ban samu kuɗinka ba. Amma ga ni ga ka. Duk abin da kake so kai mun, kai mun. Kuɗi ne ban samu ba, kuma ban san inda zan samu ba.
Ni kawai yadda za ka yi ka je kai kawai ka kawo min kuɗi na shine kawai.
Allah shi ke azurta ba wani ba. Allah shi ke talauta ba